To masu bibiyar mu, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na FVM a mako daga nan FVM Hausa International. Shirin da ya saba yin bita kan muhimman labaran da FVM ke wallafawa a shafukanta tare da karanto wasu daga cikin sakonninku. Sunana Sahura Usman. To bari mu fara da labarin da ke cewa ta tabbata yaƙi ya ɓarke a tsakanin Amurka da Isra'ila kan Iran, babbar abokiyar gabansu, inda Ahmad Inusa ya soma shigowa ya ce Allah ya kyauta, amma dai na sani lalle ƙarshen alewa ƙasa. Sai kuma Kabiru Ahmad Suleiman wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai dai mu ce Allah ya ba mu zaman lafiya a duniya. Lil Amir ya ce ai an zo wajen, dole ne Isra'ila ta yi kuka da idanunta dangane da abin da shugabansu ya ja musu. Sai kuma wani bidiyo da muka wallafa wanda ya nuna shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana gabatar da wani jawabi jim kaɗan bayan ƙaddamar da harin ƙawance kan Iran, inda mai unguwa Sani Bako ya ce Allah ka mana sauƙi a cikin dukkanin lamuranmu kuma ya ba mu mafita. Sai kuma Aisha Umar Usman wadda ke cewa Allah ya kyauta, Allah ya kawo duniya zaman lafiya, ai duk nasarar yaƙi to zaman lafiya ya fi shi. Sai kuma Ibn Hashim wanda ke cewa Allah shine mai duniya kuma shine mafi ƙarfi, zai yi maganin komai insha Allahu. Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin tarayyar Najeriya ta gargaɗi 'yan Najeriya da ke zaune a yankin gabas tsakiya kan al'amuran tsaro, inda gwamnatin ta buƙaci 'yan ƙasar da su kasance cikin taka tsantsan da kuma zama a cikin gidaje maimakon fitowa wajen da ake kawo hare-hare. Ra'ayin farko na Hassan Alhaji Kalla ne wanda ke cewa an kasa kare rayukan 'yan cikin gida amma an je ana nuna damuwa da rayukansu a ƙasashen waje, to sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ibrahim Ile ya ce ka ji wata irin magana kamar suna ƙaunar talakawansu. Sai kuma wani labari da ke cewa shahararren dan wasan ƙwallon kafan nan na duniya Cristiano Ronaldo ya bar Saudi Arabia yayin da rikici ke ci gaba da rincaɓewa a gabas tsakiya. Yakubu Sani ya ce Allah ya sauke shi lafiya, muna son sa a Manchester United a kakar wasanni ta baɗi. Sai kuma Aisha Umar wadda ke cewa ai gara kam da ya duba fitarsa. Abdul Usman ya ce Allah ya kyauta, saboda abin da yake faruwa dole ne ya bar Saudiya. Sai kuma wani labari da ke cewa ƙungiyar Izala Reshen Jos ƙarƙashin jagorancin Sani Yahaya Jingir ta dakatar da alkali Zaria daga tafsirin watan Ramadan da yake gudanarwa a jihar Yobe. Dakatarwar da ta biyo bayan zarginsa da aka yi da zafafa kalamai akan wasu masu riƙe da mukaman siyasa, inda Murtala Muhammad ya ce amma dai an ji kunya kuwa, don wannan ya tabbatar mana cewa wasu malaman sun zama mafarautan 'yan siyasa. Sai kuma Aisha Umar wadda ke cewa Allah ya kyauta, wato babu iko a fito a yi magana. Sai kuma Umar Saleh wanda ya ajiyar zuciya ya ce duniya kenan, wata rana dai sai labari. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ke cewa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam bisa zargin shi da sama da fa'ida wasu kuɗaɗe na gwamnati, inda Alhaji Gana Alhaji Bukar ya ce ku dai Kanawa ba ku da abin a zo a gani sai dai rikicin siyasa ko kuma masarauta ko kuma a kashe mutane babu dalili, Allah dai ya shirye ku. Sai kuma Aliyu Salisu wanda ke cewa gaskiya tsakani da Allah ba mu yafe wa gwamnatin NNPP ba. Sai kuma Sani Waziri wanda ya ce Allah baya bacci. Labari na ƙarshe wanda za mu iya ɗauka a cikin wannan shiri shine wanda ke cewa bayan karɓan kuɗin fansa har naira miliyan 10, masu garkuwa da mutane sun hallaka matashin nan Abba, inda Aisha Ibrahim Cillariya take cewa shikenan tunda sun kashe shi su sai su gaji duniyar, kuma Allah ya sa bakin wahalar sa kenan, Allah ya ba wa 'yan uwa haƙurin jure wannan rashi. Sai kuma Martin C. Michael wanda ke cewa Ubangiji ya yi masa sakayya duniya da lahira ya kuma bashi nasara, kuma muna roƙon Allah da ya mana sakayya akan azzaluman shugabanni. Sai kuma Abubakar M Wakil wanda ke cewa duk masu hannu a cikin wannan masifa Allah ya mana maganin su ya kuma kawo ƙarshen wannan wahala alfarmar wannan wata mai daraja da muke ciki. To masu bibiyar mu duka-duka a nan shirinmu na FVM a mako na wannan makon ya kawo ƙarshe. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti, a nan ni Sahura Usman ke cewa da ku a tara mako mai zuwa, a huta lafiya.